Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci a shirin na sharhin jaridunmu na wannan safiya. Kamar da muka shaida muku, idan muka dawo shirin zai je ga zagaye na biyu da za mu shigo da bakonmu domin mu yi mana sharhi game da wasu daga cikin labaran da suka ja hankali a shirin na yau. Barka da dawowa.
To barka da Malam Abubakar. To masu kallon mu, a yau mun karɓi bakuncin kwararren ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Malam Aliyu Shamaki, wanda ya jima bai shigo gidan namu ba. To Malam Shamaki, barka da shigowa.
Barkamu da wannan lokaci.
To masha Allah.
Barka da zuwa.
Ya, alhamdulillah. Wasu sun ce wai ka koma dan siyasa, ba mu san gaskiya.
To ai a tarihin jarida shine akwai kowane ɓangare sai ka shiga. Idan ka kutsa sai ne sai ka zo kai wa mutane bayani dalla-dalla. Mun ga yadda dan masanin Kano ya wasan kwaikwayo, mun ga yadda dan masani ya aikin jarida, mun ga yadda dan masani ya shiga siyasa har kuma ya zama minista da sauransu. So wannan ba tarihi ne ke maimaita kansa ba.
Yake maimaita kansa.
To masha Allah, to mu fara kallon wannan labari da Daily Trust ta ɗauke shi a matsayin babban labari. Wasu na ganin kamar ai abu ne da ya shafi wasanni da nishaɗi kawai, inda Najeriya ta sha ƙasa a takara na neman karɓar bakuncin ƙwallon ƙafa, ba na duniya ba fa, na Afirka. A cikin Afirka wacce ita ce giwar Afirka mai kusan mutum, wasu ma sun ce mun kai miliyan 300 a Najeriya. To amma a karan farko na 2025 Morocco ta kasa Najeriya, sannan kuma a 2027 ɗin ma ƙasar Kenya da Tanzania sun zo sun yi haɗin gwiwa sun doke Najeriya. A wannan al'amari kai ya ka kalle shi ta wannan fuska?
To duk da cewa wasan ƙwallo kamar mace ne mai ciki a wurin nasararsa ko kuma rasa nasara ɗin. Amma mu kalli Najeriya a ɓangaren wasanni. Da yadda duniya ta ɗauki wasannin musamman ƙwallon ƙafa a matsayin kasuwancin duniya da yake farfaɗo da matasa daga zaman banza ko kuma yawon galudiya tallan tsintsiya ba ɗauri. So idan musamman muka ɗauki Najeriya da kaso 75 na matasanmu suna zaune kurum. Wasu sun an kinkishe su daga jami'o'i, wasu suna nan ba sana'a, wasu ba aikin gwamnatin. To kaga waɗannan gurabe yana iya riƙe matasa, ƙasar ta zauna lafiya. To sai siyasa ta san rai ko ɓangaranci sai ya shiga cikin tsarin, sai ya zama na babu buƙatar ƙwarewa yanzu kawai ake a shaharin ƙwarƙwallon ba, a'a, wane ne nawa yake gurin gayyato kawai mu ci arziki. To wannan a kashe mu raba ko kuma san rai ko kuma ƙabilanci ko kuma a yanki da ɓangaranci ba zai haifar wa Najeriya ɗa mai ido ba ta fannin wasanni. Musamman ma muna da tarihin yadda muka ci ƙwallon duniya, wadda a yanzu kuma ta nahiyar Afirka take nema ta gagare mu. Nan gaba kenan haɗa tumatumai da suke cikin gida ma wato zai zama a jalli joga kenan. To irin waɗannan tunani dole ne ita kanta gwamnatin ƙasar ta gano kimata a idon duniya, musamman ma da yake tsari iri na dimokuraɗiyya da yanzu duniya take kallon Najeriya a matsayin, a nahiyar Afirka a matsayin uwa. Sai ta zamto ire-iren waɗannan abin suna kubucewa daga hannunta. Idan har wasanni ya ƙwace a hannunta, nan gaba siyasa ta ƙwace a hannunta, to menene uwar? To kaga irin waɗannan za mu girman kwabo kenan. Maganin kar a yi, Bahaushe ce kar ya fara. Wato guri ne na ƙwararru da iyawa. Yaya ake taka leda nan a zari zuga, a saka osi, a saka yata a raga? Su 'yan wasan sai an kai su fili an tantance, ba kawai wane ya zaƙin baki ko kuma wane yana nan kawai sai a ɗauko shi shikenan sai a zo a zurma shi kawai, ko kuma da shi ne za a je haska kamarorin duniya za su kalli Najeriya a matsayin ta kawo ɗan wasa. Wannan ba zai haifar ba. Wannan kashe mu rabar da ake yi da zagaye kuɗin Najeriya a saka shi a aljihu, wannan ba zai haifar ba, musamman a wannan ɓangare na wasanni.
To amma idan ka duba misali, idan aka duba ɓangare na har filaye na ƙwallon ƙafa, wadda akwai matakin da ake buƙatar su filaye na ƙwallon ƙafa a Najeriya su kai
Malam Abubakar, bari mu dan je dan hutun takaitaccen lokaci, ban katse ka ba, idan muka dawo sai mu dora, da fatan za a gafarce mu, ga mu nan dawa, dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja. Sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja. Ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku. Sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja. Ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan ɗan takaitaccen hutu. Mun samu tangarɗa ma a bisa ga dukkan alamu an shawo kan wannan matsala, kuma da fatan za a gafarce mu. To malamai, barkamu da dawa.
Barkamu da wannan lokaci.
Malam Bakar, kana jefa wata tambaya.
Kwarai da gaske, wato idan ka duba yanayi na ingancin filaye na ƙwallon ƙafa a Najeriya, akwai wani mataki da ake so filayen ƙwallon ƙafa a Najeriya su kai kafin a ce an bata ɗaukar nauyi na irin waɗannan gasa na duniya. Shin kana ganin a Najeriya akwai filaye nagartattu, ingantattun da sun kai wannan mataki da a ce ya kamata a bata?
Ba filayen ne babu ba, barin su ne kawai aka yi kara zube. Muka leƙa lokacin Yar'Adua, ai an yi gasar ƙwallo a Najeriya wadda aka gyara wasu jihohi. Mu ɗauka jihar Bauchi, a cikin kwanakin da aka bayar da ka'idodin da aka yi, duk sai da aka cika su, kuma aka zo aka yi wasan ƙwallon lafiya kalau, da hotel ɗin da aka ajiye da ita kanta filin wasanni. Abin da nake nuna maka shine abin da ya kashe ƙarƙashin wato su 'yan wasan suka zamto dole sunuwa ba za su iya wani taɓuka abin arziki ba, shine an cire akalar da take ba su wato karkashi. Shine me kana kallon wanda ya gabace ka ya ciwo wa Najeriya ƙwallon duniya ya ƙare, wasu sun muna da tarihin yadda wasu suka ƙare a tsintar ledar fiye wata har suka muna, kuma har ya zuwa yanzu a cikin familin su babu wanda aka ɗauki ɗawainiyarsa cewa wannan jigo ne da ya sama wa Najeriya rigar mutunci, shakwara da jamfa. Sannan mun ga irin yaɗan da wanda suka je suka fafata aka gwabza suka zama zakaru ma idan duniya, yau suna nan a rayan ba abin da suke bar ma irin waɗanda yanzu suka zo suka ɗan fara wasu sana'o'i wadda da haka suke riƙe rayuwarsu. Sai zamana gwamnatin ƙasar ba ta ajiye musu kyakkyawan tarihi ko kuma tunawa da su kamar yadda ake tunawa da mazan jiya. Sai zama kawai in kayi ne kayi, abin da ka samu a wancan lokacin ka samu. Rashin lafiya da ta kai ga cewa har yanzu ana zargin akwai wani dan wasan da duniya ta san shi, ban san faɗa sunansa a nan, ta yanzu ana gani yana tsintar ledar fiye wata ya samu problem, kuma gwamnatin ƙasar ba inda ta kai shi. Amma mun ga yadda ake ɗaukan 'yan siyasa fita da su ƙasashe don kula da lafiyarsu, mun ga inda ake tunawa da mazan jiya, mun ga inda ake kashe biliyoyin kuɗi a yi biki don kawai a biya buƙatar wani a bashi takardar lambar yabo. Amma waɗannan matasa da su ne wato zaman lafiyar ƙasa, su ne ƙashin bayan tattalin arziki, su ne wanda ake tunanin su za su hau waɗannan karaga domin jan ragaman Najeriya ta zauna kan turbar demokradiyya ko kuma ƙasa da ƙasa, an shafe labarinsu.
Hakan ma wataƙila na shafar kaga su 'yan wasa 'yan Najeriya amma suna gudun bugawa Najeriya, suna zuwa wasu ƙasashe.
Dole, na farko duk abin da ka ɗauko matashi Baka biya masa buƙata ba, to kana ce masa ne je ka kai ta'addanci. Shi yasa dukiyar wani ɗan hatsaniya ta tashi, da dukiyar gwamnati da dukiyar al'umma da rayuka ba ya tsira a Najeriya. Sai an kai ga cewa in ka kalle shi ma a ƙasashen duniya da suka ci gaba, mutum ɗaya fa za a kashe a killace anguwa. Amma yawa Najeriya matashi zai iya yin zanga-zanga ta lumana ma ta zama ta tashin hankali. To waɗannan abubuwan su suka jawo zaman kashe wando. Ga abin da matashi yake so ya yi na ƙuruciya, shi kansa gwamnatin bata bashi muhimmanci ba.
Subhanallah. To mu je ga labari na gaba, mu kalli wannan takun saƙa da ke tsakanin babban madugun Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje. Wasu al'amura na nuna a daidai lokacin da APC ɗin ta karɓi wasu jigajigai da suka sauya sheka daga jam'iyyar NNPP zuwa APC, ana ga kamar wataƙila alaƙa ta kusa ta daidaita tsakanin Kwankwaso da Ganduje, tunda har ma na ji waɗanda aka karɓa a jiya suna cewa kamar akwai yiwuwar shi ma Madugu ya dawo jam'iyyar APC ɗin. Shin kai ya ka kalli waɗannan maganganu?
Ita siyasar jihar Kano kalata daban, ta sha bamban da siyasar da ake kallonta a Najeriya. Idan ka za ka yi magana a siyasar Kano, to dama siyasar Kano tana da tarihin adawa, kuma adawar ma a cikin adawar ma ake adawa. To wannan daman ta gada tsakanin Ganduje da Kwankwaso. Ka kula, duk cikinsu suna magana suna dawowa kan maganar abin da ya shafi Kano, ko da kan a wata mukamai na shugabanci. To za ka ji sai an yi kalankuwa an koma jihar Kano, saboda me? Su biyun nan suna da jihar kishin jihar su, kuma su biyun nan da kowane ɗan siyasa irinsa yake ya jajirce wa jiharsa da al'ummarsa, to da yanzu irin koma bayan da Najeriya ta samu bata samu ba. Ai mun ga irin, alal misali, mu ɗauki irin yadda Wike yayi lokacin da yake mana, ai irin abin da su Ganduje suke yi kenan, jajircewa jihata, wa kawai ni jihata na sani, al'umma jihata na sani. Wannan abin yana da tasiri a siyasa, amma yadda yake da tasgaro shine a shiga rigar mulki kuma a sauka a saura, a shiga taɓa wani abin da bai shafi siyasa din ba. A tsaya a daina barin magana a cikinta, a faɗi magana ta suka irin ta siyasa, ta zunguro, ya zan zungure shi in aiki in ke so ya yi aiki. Haka magabata suka yi. Ai dama ita siyasa aka ta gada tun zamanin NEPU da NPC da Najeriya ta kafa kanta. Ai dama da zungurar gwamnati gwamnati take aiki, da zungurar dan adawa dan adawa yake samun kaifi, shi ma zo hauce mulkin a hannunka. In babu waɗannan, to menene siyasar? Me yasa za ka yi siyasar? Ka bari mana kawai ka shiga rigar soja, kawai ka hura usul, kawai ka ce a yi tsallan kwado ko a furma da gudu. Ai wannan shine siyasar. Amma dai abin da ke ciki shine kada a bar ta'ada irin ta siyasar mutanen da wadda suka su ne tubalin ƙasar, shine ya mai mulki yake, ya zan hantare shi ya zo ya kwalbati, ya zan hantare shi shinkafa da gero ya shiga gidan talaka, ya zan hantare shi dan talaka ya karatu daidai da dan mai kuɗi. Wannan shine kuma irinsa shi Kwankwaso yake yi, kuma irinsa ne Ganduje yake cewa shi ma bai iya ba, ni na fi shi iyawa. Wannan daidai ne a siyasa.
To amma kana ganin akwai yiwuwar su zo su haɗu a inuwa ɗaya su tafi?
Ai gidan siyasa idan ya zama guda ɗaya, to siyasa ta lalace. A gwamza.
A yi ta gwamza.
Eh, mai in ka iyalanka ne ka wanke. Idan kuma alaƙar a biyan buƙata ta zo ta haɗu, ana iya dawowa kujera. Ai mun ga inda aka samu saɓanin ra'ayi na siyasa a ɓangarori daban-daban, yau gashi nan an cure an zama guda. Mun ga yadda a tsakanin Shekarau da Ganduje aka abuna, mun ga yadda Shekarau da shi kansa Kwankwaso aka shata layi, amma me da tafiya tafiya an yi zawarci an kuma zauna guri guda. Sannan ko da an sake warewa, ai mun ga yadda Kwankwason da shi da Atiku aka kai ruwa rana, mun ga yadda Kwankwason da shi da Buhari aka shata layi, amma da wata buƙata ta zo an jo ne a ranar fidda gwani sai aka ji shiru. Ba mamaki yau Ganduje ya zama shugaban jam'iyya, ya zawarci. In ya iya zawarci, sai ka ga Kwankwaso a gefe an shigo. Ai ita siyasa magana ce, daga lokacin da aka daina magana babu. Yau in zai sassauta kalamai zai iya Zawarcin Kwankwaso. Kuma shi ma Kwankwaso in zai tausasa kalamai, za a iya zama a teburi ɗaya. Amma ne a zauna a teburi ɗaya manufar talaka tana ciki? In za a zauna ba manufar talaka, to an yaudari talaka. In ma za su zauna a kujera ɗaya, to dai a sa buƙatar talaka gaba, domin ita ce siyasar.
To, ko da yake bana so in koma jihar ka ta Bauchi, watakila wannan labarin zai yi tsayi. Mu koma birnin tarayya, mu dawo nan birnin tarayya Abuja, inda Wike wasu na ganin cewa kamar ya fara saƙa da kyakkyawan zare, wasu kuma suna kallon akasin haka. Duk da dai cewa akwai abubuwan da ake gani na ƙwace filaye da rusau da menene da ake ta yi, har ma gashi jiya ya kori waɗansu shugabannin hukumomi har guda 21 wanda ake zargin su da saba ka'idoji da makamantansu. Shin kai a ganin ka Wike gyara ko ya zo ko kuwa barna? Dan ana ganin cewa ai mukamin ma asali ma na dan arewa ne.
Waƙar ɗan maraya ta ishe mu. Ce in ana sanyi ya ce an yi sanyi, in an yi zafi ya ce an yi zafi. Lokacin da El Rufa'i yake kan kujerar nan ta minista, ba irin cece ku ce ba a yi ba, saboda rushe-rushe da gyare-gyare da kore-kore duk an yi su. Har ma ta sa yanzu ake masa da kirarin mai rusau ko so. Amma mazauna Abuja da wanda suka san don me aka tsara Abuja da wanda suke zuwa ƙasashen duniya suke ganin fadar mulki ta ƙasa, sun san cewa idan wannan tsare-tsaren haka suka yi saboda me za a iya cin ƙasar ka da yaƙi, saboda me rashin tsari. Baƙi ake na duniya da suke kallon ƙasar ka, kamarori ake sawa a haska ƙasar ka, nan ake haskawa. Sai ya zama na babu tsari, ta zama me yasa ma gaba ɗaya aka ɗauko daga Lagos aka dawo nan? Saboda ta zama mai cunkus ɗakin tsumma. So waɗannan dalilai yana daga cikin hadafin gina Abuja, kuma shi yasa tsarin gininta da tsarin hanyoyinta, ko ina ka kai a duniya zaka ce Najeriya lalle tana da tsarin jadawalin yadda aka tsara Abuja. To sai me aka bar abin da ya dace a sauran jihohi? Mutane dole da yunwa da talauci suka sa suke kutse suke dawowa cikin birnin tarayya Abuja. To ni da a mahangata shine, idan har ana son yin gyara, to a gyara jihohi da ƙananan hukumomi, mutane su koma karkararsu, mulki da abin da mulki yake bayarwa ya ratsa ya je ƙauyukansu, ya je lardinsu. To za ka gama babu kowa Abuja, ba mai zuwa maka Abujan. Idan ka ga mutum a Abuja, to damar kujerarsa tana Abuja, kuma yana gama aikin Abuja ya fi san karkararsa, saboda a can ne yake noman shinkafa, yake noman riɗi, yake noman auduga, yake noman ƙaro, ya fi masa a cikin masa. Ai duk nan gashi nan duk an zama yan bariki, duk gashi nan ɗan uwanka da danginka ba su isa zuwa ba. In za su zo sai sun gaya maka saboda a ƙara mudun shinkafa. Ka manta da yan uwanka, yan uwanka sun manta da kai, saboda me? Wahalar rayuwa. Su in sun zo nan ba za ka iya ɗaukan su nauyin su ba, sannan ba za su iya daidaita da tsari da jadawalin da aka shirya Abuja ba. Shi ne yake faruwa. Duk gurin da ake rusa wannan, za ka je ka samu guri ne da ake kiransa ghetto area. Kuma a yadda ƙasar nan take, rashin tsaro zai zo, sai dai idan Wike yana taunawa a dinga hurawa, a daidaita tsarin tafiyar da mulki da tsarin da yadda al'ummar ƙasa take ciki da yadda ƙasa take ciki na kare tattalin arziki da tsarin yadda rayuwa ta yi tsada. Idan alal misali ɗan Najeriya ya shekara 15 yana ƙoƙarin kada ya sata, kada ya zalunci, kada ya shiga jeji ya ɗauki bindiga, ya tara sana'arsa ta shekara 10, rana ɗaya ka tafila ta shafe, me ka yi? So wato shi mulki yana da tuntuɓe yadda ake in an yi tuntuɓe sai ya shafi jama'a. Ana da kuma gurin da ake cizawa, ana kuma gurin da ake zare idanu. So haka an yi waɗanda suka yi ministocin wannan birnin tarayya Abuja suka shuɗe, an ga waɗanda suka bunƙasa wato tsarin mulki ta hanyar gine-gine da yadda Najeriya za ta zama abin kallo. An ga yadda da mutane suka tsaftace waɗanda ba shi ne minista na farko ba. Sannan ana kallon ƙabilanci ko ɓangaranci a cikinsa, ya daidaita tunanin yadda arewan da kuɗin za ta zama abu ɗaya, sai ya zama aikin ana yinsa ba a maganin hantara.
To amma yanzu misali a wannan tsarin da ya ɗauko, kana ganin cewa tunda misali kamar wasu tsare-tsaren da za su shafi su marasa ƙarfi ne kai tsaye, musamman rushe-rushe na wuraren kasuwanci, Da dai sauransu, irin masu mashin, a je a kama mashin kawai a je a markaɗa ko a yi wani makamancin haka. Ba ka ganin a daidai wannan lokacin da ake samun matsalar tsaro a birnin tarayya Abuja, hakan zai iya ƙara ta'azzara lamarin?
Wai wa ya gaya wa talaka cewan Abuja gurin zamansa ne, gurin mulki ne, garin mulki aka ce masa? Kana da garinku, kana da titi, kana da wannan, kana da sana'a. Abin takaici shine zaka ga mutum ya ɗauko daga Mai Gatari misali, shine bakin boda, ko daga Sokoto, sai zo nan tallan fiye wata. A garinku ba gurin sai da fiye wata? Sai ka zo gurin da yake kwana, an ka gani takaici zai a gidansu, a garinsu, ɗakin sa ka gani sai ka ga daidai yake da ɗakin wani wani mai abin nan.
Wai an fi ciniki, an fi ciniki ne a
Amma an yi wannan, ba su da laifi, saboda me? An takura musu a karkararsu.
Yawwa, ina
Yawwa, amma ina so ka gane, dole ne mu ciza mu fura. Abin da nake maka magana shine garin mulki ne, don yadda haka tsarin gwamnati yake, kuma kowace ƙasa ka je haka yake. Amma abin da yake so ka gano shine idan mutum ya zo ya ce kuma zai shiga hancin tsarin gini ko kuma tsare-tsaren tsaftar garin ko kuma tsare-tsaren tsaron garin, to kaga kamar yana faɗa da gwamnati ne. Kuma abin da yake faruwa da ni da kai da muke birnin Abuja, mun san irin abubuwan da suke faruwa. Lase misali, ka ɗauki mutum yanzu ka ce masa yayi a caba a tsakiyar abin nan, sai kawai ka gan shi a daidai sakatariya ko kuma gaban majalisa da mashin. Yanzu irin motocin ya wanne za a fara ji? Ai jihohi ma yanzu suna cewa a kara musu na mashin. Malam, abu tsari, Najeriya nan ta kowa ce, kowa yana da yanci. Da ka gan shi a talakan mu, shi ma ba talaka yake ba, so yake zauna talaka ba, yana so yadda kawo Range Rover da BMW ɗin nan, shi ma haka yake so ya zama. Amma jagoranci da shugabanci da wasu na ɓata gari da suka lalata karkara, dan gaya maka da local government, shi yasa talaka yake kutse yake shigowa. Ai ka gaya masa, duk talakan da yake cikin garin nan, shi ma ba daɗin ta yake ji ba, dole ne ta kawo shi. Kuma yana da yanci, ƙasarsa ce, duk da dokar ƙasa ta ce je ko ina, to amma kuma dokar ƙasa ta ce ya zauna bisa tsari. Da haka ina gaya maka, zaka zo yanzu da ni da kai, ai jarida muke aiki, mu je mu saka kamarar ma bakin hanya, ka ga yadda zaka ga ka'idar da ake kakkaryawa. In ai ba a ɗaukan wannan ana nuna, amma yanzu da aka zo ake maganar shugabanci yana rusa kaza, yana rusa kaza, ana nunawa. Ba haka ya kamata mu yi ba. Najeriya nan mata adalci, wallahi ba dalilin da zai ta talaka ya talauci a Najeriya. Na sha faɗan wannan abin, ma'adanin da muke da shi a jirgi a ƙasa, ƙasashen duniya da suke yaƙe-yaƙe, da suke shigo da yaƙe-yaƙen da fitintunu don su ɗebi dukiyar ƙasar mu, mu ko mun zama kaza kan dami, ba dalili.
To, ban sani ba, kafin mu buɗe layuka, watakila ko da yake lokacin ya ƙure sosai, mun so da ka taɓo mana magana akan maulidi ɗin nan. To, ko da minti ɗaya, masu maulidin nan ba za su daina ba, masu so kar a yi maulidin nan su ma ba za su to ta yaya ya kamata a tunkari? Duk shekara sai an yi ta waɗannan rigingimu. A bar masu yin maulidi su yi ta maulidin su mana, wanda kuma ba zai yi ba shi ma ya kame, amma ana ta jifan juna da maganganu.
Wato akwai shugabanci na malaman addini da ya kamata ya rinka taka rawa. Ƙasashen duniya da ake ganin su daular Islama ce, ba a jin irin waɗannan cece kuce, kuma ana yin maulidin, kuma akwai wanda ba sa yin maulidin. Me yasa suka shawo kan wannan matsaloli din? Malaman fatawa aka rasa ko kuma malaman daidaito aka rasa? Mun ga ko a cikin Najeriya, daga cikin wasu malamai da shekarunsu ya ja, wadda da suna tara cewar kada a yi maulidin, haramun ne, kaza kaza kaza, baya da magurbi da sauransu. Shekaru da ya ja suka ce akwai abubuwan da ya kamata a karɓe shi a siffar cewa a matsayin soyayya, amma ba wai an karɓe shi a matsayin abin ba. Su wancan malaman da suka kawo waɗannan fahimtar da su malamai suke da shi, su kuma cewa a yi maulidi, to a bar su akan fahimtar. Saboda me? Su malaman wato da suke ba da fatawa da duniya ta zo take kwafan irin mu'amalarsu da annabi da magabata, to suna da ba sa hantara, sai su ce a mahangarwa ne ga abin da ya yi faɗa, sannan ga mahangarwa ne. Ka duba cikin jerin hadisai zaka ga cewar ga mahangarwa ne, ga mahangarwa ne, ba wanda ya ce mahangarwa nan ba daidai ba ne a cikinsu, a cikin karance-karance. Sannan abin da muka rasa yanzu, barin gaya maka, ya zama rikici, shine ka je ƙofar masallaci ka rufe, A ce mutum masallacin na akwai mutum 100, ka ce kana son fassarar Fatiya tukun mutum ya fita. To kaga akwai tashin hankali. Ka ce kuma a cikin matasa ko kuma dattawan da suke, wane ne ya sa littafi a zaure ya ɗauki ƙawa'idi, ahaliri, Izziya, risala, ya tafi har mudawwana da waɗannan. In ka samu wannan sai ka je ka samu, amma ya yarda in ana rikicin wata ya ce ai na ji malam kaza ya ce, ko kuma a ai ni malami na ne ya ce kaza. To shi ma malamin sa ce
Abin da ake ganin dama babban misali yake jawo matsala shine rashin karatun, sannan kuma mutum kawai ya dogara ne da an tambaye shi ya ce malam wane ya faɗa, bai sani ba gaskiya ko ba gaskiya ba da dai sauransu.
To duk duk duniya ƙasashe biyu sun ishe duniyar musulmai misali. Mu ɗauka duniyar Arab, mu je Saudi Arabia, mu ga yadda suke da tsarin Ƙur'ani da littattafai da sai ka kai mastawa kai kaza. Ka duba Iran da ake ganin su a duniyar Shi'a, sai ka kai mastawa ta kaza tukun ka farin ka tafsiri. In Qur'ani ka karanta, to kawai iya Qur'anin za ka karanta. In ka je ka yi karatun tafsiri, sai ka kai level din da ƙasar ta yadda ka kai tukun ka zo kai karatun tafsiri. To ire-iren waɗannan wajibi ne Najeriya, wato majalisar malamai, su ajiye maganar rabe-raben aƙida ko kuma matafiya, su dawo. Ai mun ga lokacin da aka yi killace ƙasa kan corona, aka dinga samun mabambantan kalamai wanda ya jawo sai ka rasa ma su wadda mabiya din suka rasa menene ya kama wanne wata fatawa za su ɗauka.
Eh, ƙwarai, fatawoyi.
To inda akwai majalisa da take ɗinkakkiya, mai tsawatarwa, mai kawo daidaito, sai a zauna. Ai mun ga inda na gaya maka wasu malamai a kwanan nan na gani akan carbi, mun ji inda aka dinga ragargaza baya. Mun ji yanzu yadda wasu malamai da suka zurfafa ilimi suke cewa a ba su ɗauke shi a madan ba, an yi kama yawa. To irin waɗannan da yawan abin da ya jawo irin waɗannan matsaloli yawa ana karatun da bai kai level ɗin da za a yi magana akan mambari ba.
Ɗaukar zafi ne aka yi
Kuma za ga irin ƙasashen da aka ci gaba, ko huɗu malami zai yi, sai gwamnati ta tantance eh ya kamata ya zo ya yi.
Na kafin ya yi. To masu kallon mu, yanzu dai filin naku ne, da fatan kuma za a gafarce mu saboda tangarɗa na lokaci da aka samu. Za mu buɗe layuka ɗin mu kuma ɗauki kamar layuka biyu ko uku, sannan mu naɗe tabarmar shirin. Ganan lamba akan akwatin talabijin ɗinku, za ku iya kira domin ba da taku gudumawa daidai wanda ya sauwaƙa. To ga mai kira na farko. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Umar Gombe, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
To Habu mai kantin sauƙi, a gurguje, barka da shigowa, ne gudumawanka a cikin shirin?
To ba sha Allah ba ko barka da zuwa wannan gida, ko ba ko ya yi lokaci akan abubuwa da dama.
To mana.
To masha Allah, to gaskiya da abin da ke faruwa dai, kamar yadda bako yake magana ke cewa mafi yawancin mutane ba suna zuwa su nemi ilimi ba ne, sai su tsaya a jayayya da su. Inda kamar za a rufe masallaci haka a ce kowa zai kawo fassarar karatun Fatiha da ainihin abin da ke nufi na gaskiya, ba kowane mutum zai kawo shi ba. Wannan gaskiya ne abin da ya huɗu. Amma shi in ka duba ka gani, shi akan addinin musulunci duk abin da za a gani gabaki ɗayan shi a cikin yake gabaki ɗaya, komai addinin musulunci a tsare yake kuma an riga an cika shi. Su waɗanda suke yin, kamar waɗanda suke yin shi maulidi ɗin nan, su a nasu fahimtar sun ga cewar shi maulidi abin mai kyau yana da kyau za su yi, amma kuma su waɗanda ba sa yi suna da hujja cewa su a cikin Alkur'ani ko a cikin hadisai ko manzon Allah, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi ake koyi gabaki ɗaya, har ɗaya rayuwar shi gabaki ɗaya, har ɗaya rayuwar shi ke bai shi ba. To kaga kowanne suna da hujja. To ya kamata a ce shi abu na ilimi, su manya manyan malaman duk su suke haɗa irin wa'annan fitintunan, ya kamata a ce a yi zube ban ƙwarya ne da su waɗannan da ne suka dogara da waɗannan da ne suka dogara. Amma duk da abin da ba shi cikin addinin musulunci in aka kawo shi, to ya zama kamar an yi tsari ne ga addinin, tunda kuma a cikin addinin musulunci nan an ce a yau shi addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yau an cika mana addinin mu gabaki ɗayan shi, duk wani abu wanda ya zo daga bayan shi to ya kasance ƙari ne.
Eh, wai saboda kalaman ɓatanci ɗin da ake jifar juna da shi.
Eh, wannan kalaman ɓatanci da ake jifan juna shi, wannan bai dace ba. Ka fahimta ko? Ai duk rashin daidaito, duk rashin fahimtar juna ne. Ka fahimta da su ai abin da ke kawo wannan, mabiya da mabiyan su suke ƙara tunzura irin waɗannan abubuwan. Ka fahimta, Umar Gombe? Mabiya su suke ƙara tunzura irin wannan abu, sai ga ana ta kalamai. Amma shi kan shi tsarin maulidi, in ka dubi tsarin maulidi, ai ba yadda ake yin can shekara 15 nan baya, yadda ake yin.
Ba haka ake yin shi ba. Ka fahimta?
Haka ne. To Habu Mai Kantin Sauki, muna godiya da na ce muna godiya saboda lokacin namu ya lokacin ya sako mu gaba. Bari mu samu mu ga ko za mu ɗauki wasu ra'ayoyin kafin mu naɗe tabarmar shirya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, ɗan Hausa, muna jin ka, bismillah, a gurguje.
To alhamdulillah, a gurguje ina ma babban bako barka da zuwa.
Na.
To Ali Shamaki, ba san da ya faru ba, to su Umar Gombe ne ba su neman ka ka zo wuri mana fashin baki, ko dai ayyuka ne suka yi, saboda muna jin daɗin fashin baki irin naka.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, Umar Gombe, mu tashar ku yau kwata kwata wallahi ba mu ji me kuke faɗa ba, muna je kallon ku.
Subhanallah.
Amma wallahi ba magana kwata kwata wallahi.
Subhanallah.
Kuma tun sharhin jaridu da kuka yi ina kallo har zuwa wanga, wallahi ba magana, sai yanzu da kuka tambaye shi magana maulidi sai kawai maganar ta dawo.
To subhanallah.
To alhamdulillah, a gurguje magana maulidi kai kamar yadda ya magana majalisar malamai. A ina so ya sani yadda Najeriya ta zama a majalisar malamai, sun waɗi malamai ne za a ɗauko su zama su ne majalisa za su ce. Ai ko me aka ɗauko a Najeriya, tun da aka ce malami, ka duba yanzu yadda malamai ke koyar da ɗalibai. Waɗannan dai da ke cewa abu bai daidai ba, ɗaliban su ma sun ce ba su iya ba. Kaga gobe ba musamman menene za ta haifar ba. To shi wani wanda bai ma gama kawa'idi ko ya sa hallari ko Izziya ko ishmawi ba, bai kai gare su ba, amma wallahi malamin da ke koyar da shi ya ce bai iya ba. Mun gani ga mutane da su. To saboda haka su malamai idan sun tashi gyara, gyaran saboda sun san Allah, gyaran su yana da sauƙi idan sun tashi gyarawa, idan sun cire son zuciya. Amma son zuciya da suke amfani da shi, kaga kamar da ya kawo maganar tasbi a malamai, a kaga kamar maganar da wanga ya yi, wanga na Kano ake da suna Rijiyar Lemu ne. Ya ce da sun abin da yasa Izala tana da sauƙi, tana da zafi.
A Malam Abdulwahab, eh, Malam Abdulwahab.
Malam Abdulwahab ya ce gaba ɗaya saboda Izala ta zo da zafi suka ɗauka duk gaba ɗaya suka ce duk ba na ƙwarai ba ne, amma sun gane cewa ta zubawa daidai ne, amma ka yi da hannu ya bi. To kaga abin ya kamata mu mabi ya kamata ya gane me ya kamata ya bi. Sannan magana da ake cewa ko kamar ganin wata, ka sanya wa malamai ne ba jahili ba. Malami zai ce bai yarda da abin da wani, kuma mabiyan sai su ɗauka su bi. In dan shi jahili in ka ce ya ce abu kaza, aka ce ka aya da ka ba ka gama da shi. Amma malami sai ya dogara a wani wuri wanda ba wurin dogaro ba, yana ya ce.
To ɗan Hausa, muna godiya, bari mu ƙara to Allahumma amin. Bari mu ƙara ɗaga layuka biyu ko ɗaya ko biyu idan an takaita, saboda na ji kamar an ce a wurare da yawa muna so mu san inda ba a ji muryoyinmu ba a cikin wannan shiri, wanda kuma suka ji muryoyin namu sai su taɓo abubuwan da muka tattauna a baya. Bari mu ji a mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Umar Gombe, barka da safiya.
To barka dai.
Da Allah ka miƙa mun gaisuwa, ka san kai ne kake da wani karin magana wurin gogarman ɗan jarida.
Kwarai da gaske.
Ka san wannan suna da ka sa yayi. Wannan suna an ida fare a gurbin ka.
To.
Sai gogarman ɗan jarida ne a gaishe mu da shi, ka ce ba zan zage daga birnin Zaria na gaishe shi.
To ai kamar yadda ake zargi, na ji ɗan Hausa ya zarge shi cewa ko mu ne ba mu gayyatar sa ko shi ya ki zuwa, kai ma dai gashi yau an yi
Ka san abin da na fahimta da Umar Gombe?
Eh.
Da yana almajiri mabaraci, yanzu ya girma ya zama malam, shi yasa yake ne ya fara maka wuya.
Kai din ma kayi wuya, shi ne abin da nake nufi, yau ga ka gashi duniya.
Ah, ina.
Eh, bismillah, ba mu da lokaci a faɗaɗa.
Tinubu ne ya duki kan kowa, Tinubu ya burkita kasan Umar Gombe. Kasan ta burkice ne Umar Gombe, sai an yi ƙoƙari ka wayewa, sai an yi da gaske za a sake Umar Gombe.
To da ina cewa ɗan Hausa a faɗaɗa, ka saurari tattaunawar mu?
Eh, wato Umar Gombe, kamar timin ku akwai matsala, akwai matsala.
To.
Eh, kware kuwa lalle, amma ba sani ba ko kan ni kaɗai ne. Ga shi lokaci ana jin abin nan ɗin kuma sai hoton ya ɗauke murya abin nan. Amma dai na ɗauki wani magana na akan maganar maulidi, haka ne ko?
Eh, haka ne.
Yawwa. To Umar Gombe, da farko kai tsaye suna na Awwal Abbas Fadana. Na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
Now.
Umar Gombe, muna farin ciki wannan wata da Allah ya kawo watan Rabiu Awwal, watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani halitta da Allah ya halitta a bayansa ne, arzikinsa muke ci.
Allah ya sa mu dinga cin arzikinsa har a daɗa duniyar nan.
Allahumma.
Allah ya sa mu dinga cin alfarmarsa har a daɗa duniyar nan. Dan Umar cin arzikin shi Umar Gombe da tuni ma an kifar da duniya.
Allahumma.
Umar Gombe, akan maganar Maulidi, a fahimta ta.
A gurguje da Allah saboda Na'am.
Malamai namu. Hello, Umar
Eh, muka ce a gurguje haka.
Yawa, fahimta ce kowa da irin nasa. Ni na yi imani yau duk wanda zai zo da murna da haihuwa Annabi, in dai ba ya yi wani abu ne wanda ya saba ma ka'ida ba, ka'ida na tsarin addinin Musulunci, ko ka ciyar da abinci, ko kai sadaka, ko kai wani abu da ya zama ya kamata. Umar Gombe, na ji wani malami aka fira da shi, ni na da sun abin da ya faɗa, ya ce Annabi bai yi ba ba shi ne laifi ba, Annabi ya hana, Allah ya hana kenan. Akwai abubuwa da yawa wanda Annabi bai yi ba wanda yanzu ana yin su, wanda ko bai zama laifi ba ga addinin Musulunci. Har ya kawo laifi akan musabaka, ya ce a gaya mai wani lokacin manzo Allah ko a lokacin sahabbai waye musabaka, ya ce waye wane ne yanzu, amma ana yi kuma abu ne mai kyau. Ya kawo hujjoji da wasu abubuwa, ballantana haihuwa Annabi. Ni a fahimta ta da kuma fahimta ta da addini, in dai kayi abu akan soyayya Annabi har cikin zuciyarka, to kana da kyakkyawan lada a wurin Allah, kuma Allah zai so abin.
To, a faɗaɗa wannan sako naka ya isa ƙwarai.
Umar Gombe, a ƙarshe Muna fata yau Allah ya sa alƙalai su adalci a jihar Kaduna, dan yau ga muna a jihar Kaduna mun yi da bibi a bakin kotu.
Allah ya samu gyara.
Yau kotu za ta yi hukunci tsakanin Honorable Isa Ashiru da Honorable Uba Sani. In Allah ya biyo gaskiya tabbata gaskiya, za a ba Honorable Isa Ashiru kujera.
To ai kaga ka ji matsalar ka.
Kowane abin safana daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
To madalla, Malam Aliyu Shamaki, mun dawo gare ka, muna da 'yan mintoci kaɗan. Ga alama wannan shirin namu ya ɗan samu tangarɗa, wasu ba su ji farkon shirin namu ba. Me za ka ce a cikin
To kaga gaban abin da muka fara tattaunawa shine abin da ya shafi wasanni. Muka ce gwamnati ta yi gyara wurin wato ɗaukan ƙwararru a maimakon son rai da ɓangaranci. Kazalika muka shiga abin da ya shafi ita kanta
siyasar Kwankwaso da Ganduje.
Ganduje, Cewar da yawansu da Gandujen da shi kansa Kwankwason, wani lokaci idan suna magana sukan iya mai da Najeriya ta zama iya Kano. To su rinka fada da tunanin ya zama na jihohi ne da kowannensu shi shugaban ƙasa zai iya riƙe shugabancin ƙasa ɗin, kuma ana kallon su a matsayin jigon siyasa. Sannan kuma adawa ba laifi mutum ya zunguri wannan, amma a daina sauka ana barin magana. Kowannensu yana da irin kalar abin da ya kamata ya faɗa, ya zunguri wannan ba tare da cewar an shiga kuma sakshiya na ɗan adam ba. Sannan muka dawo kan topic na ƙarshe, shine muka dawo birnin tarayya, cewa yadda Wike yake abin nan, menene mahanga. Shine na kawo misali da yadda 'yan Rufa'i yayi da yadda ya rusa aka zama gari ne na mulki, gari ne na shugabanci, gari ne da duniyar ƙasar nan take so ƙasashe su gani. Da haka yana da tsari, ba an yi shi ne don a shigo kawai kowa ya kafa rumfar yalo ya kafa wannan ba, a'a. Kuma na kawo magana cewa gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi da aka lalata ne yasa al'ummar yanki suka yi kutse suke shigowa cikin birnin. In ka gyara musu can, shi ke na Da ƙarshe muka taba kan abin da ya shafi Annabi Muhammadu, cewa maganar maulidi halascinsa ko kuma a faɗa ko kuma jefa magana da wanda suka yarda da cewa a yi ko kuma kar a yi.
Za su koma. Sallallahu jifan juna
Shine muka kawo dalilai da cewar majalisar malamai ya kamata su zauna su wato su samar da bakin zare, kamar yadda muka ji yadda fatawoyi suka zunka zuwa ake amfani da su a duniya. Shine cewa malami idan ya cika malami baya cewa zai ce ga abin da na dogara da shi saboda hadisai kaza. Wannan shine sahabbai suka yi. Sannan kuma wasu Sannan kuma wasu malamai, wasu malaman ga abin da suka yarda da shi.
Kuma baya zagi.
Waɗannan su ne mafita addini, saboda babu wani abin da ya shafi cewa aka yi ko mutum ya mutu kar ka ci zarafinsa. Sannan a jawo mabiya su hau kan abin da yake kyakkyawa. Yanzu alal misali, akwai abin da yake hasana kuma bidi'a ce, a karɓe ta. Misali kamar yanzu mun gane ba wanda ya ce dawafi dole ƙwaya bakwai ne, babu aya ko hadisi, amma gashi na ana yi dawafi bakwai, da wanda yake yin maulidi da wanda yake yin baya maulidi. Dan izala in ya je sa a yi haka zai yi sa a yi haka zai yi dawafi.
Ga ma musabaka din da wannan
Ga musabakar karatu Alkur'ani. To kaddara in har mai maulidi bai ce a ƙasar Saudi Arabia ta kirkiro bidi'a ba, to kai baka gano san Annabi ya sa wannan yayi. A samar da mafita, a wato mabiya a nemi sanin Ya ake tsarki, ya ake bautawa Allah, a ilimanta da wannan. Malamai da yawa sun bar karaga, sun koma abin da yake bayi da matsalar da ba za a tambaye ka alkiyama ba, an zo ana ta abin nan.
Gaskiya ne. To muna godiya, Malam Aliyu Shamaki. A fada da ya ce gogarman ɗan jarida. To muna godiya da wannan gudumawa da ka bamu.
To masu kallon mu duka duka kuma saboda lokaci, a nan shirin na sharhi jaridunmu na yau zai yi da sa'aya, sai kuma mu tara a gobe Juma'a idan Allah ya kai mu. Yanzu kam a madadin Abubakar Ibrahim Muhammad da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin shi bakon namu na yau, wato gogagge kuma gogarma kuma bujimin, bari ma mu karawa a faɗaɗa bujimin ɗan jarida Malam Aliyu Shamaki, wanda ya shigo cikin shirin a yau ya bamu tasa gudumawa, da kuma ku da kuka bugo daga sassa daban-daban kuka ba da gudumawar ku, a madadin sauran injiniyoyinmu da wanda suka naɗi shirin da wanda suka sada mu da ku, a ni Umar Muhammad Gombe muke fata a wuni lafiya. Ma'asalam.